Furta kalmar ƙiyayya ba tare da wani dalilin ƙiyayya ba kuskure ne.
Hakan yana nufin kai ma kana so na.
Kisa fa ba kalmar wasa ba ce.
Soyayya ma ba abar wasa ba ce.
Da jininki nake yin rayuwa.
Jininka nake yin rayuwa.
Sai ku taya ni da babbar murna. Na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna. Na samu jigon rayuwa.
Daga ke ba ƙari, ki riga da kin mana komai na sani. Dukkanin 'yan mata kin dara sai kin zama mini 'yar uwa.
Daga kai ba sauyi, ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zamto mini garkuwa.
Na dace bani da damuwa.
Na yi sa'a na gama karbuwa.
Daga ke ba ƙari.
Daga kai ba sauyi.
Daga ke ba ƙari.
Daga kai ba sauyi.
Sai ku taya ni da babbar murna. Na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna na samu waje rayuwa.
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa. Daga kai ba sauyi. Ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zama mini garkuwa.
Daga ke ba ƙari, ki riga da kin.
Na kasance tun ina yarinya ƙarama ina son abu mai kyau, amma sai aka samu akasi ban cimma muradina ba tun wancan lokacin. Na ci alwashin sai na cika wannan burin nawa. Ka taimaka min in cika wannan muradin nawa.
Ban san ta ina Hafiz ya haɗu da muradinki ba.
Ni kaina haka, amma zuciyata na raɗa wa kunnuwana sunanka. Ko ka san me hakan yake nufi?
Ban sani ba gaskiya.
Hakan yana nufin soyayya.
Kin san abin da kike faɗa kuwa?
Ban san abin da nake faɗa ba, amma na san abin da nake so gashi nan a gabana.
Tamkar uwa kike a gurin Mimi fa, haka ta faɗa mu.
Tamkar uwa ba yana nufin uwa ba. Haɗa alaƙa ba yana nufin haɗuwar buƙata ba.
Dan Allah.
Kar ka haɗa ni da Allah, hukuncin soyayya ta yana hannunka. Soyayya ba ruwanta da jinsi ko matsayi ko al'ada. Soyayya takan rufe ido ta toshe kunne. Ba zan ji duk wani zagi ba kuma ba zan gani ba. Duk wani abu da kake buƙata a rayuwar duniya zan maka shi. Ina roƙon soyayyarka don Allah, don girman Allah.
Kar ki ɗau abin da zafi, kawai ki yi wa tufkar hanci.
Muddin tana raye, babu abin da zai canza.
Ki kai zuciyarki nesa, kar ki abin da za ki yi nadama.
Barinta da Hafiz shine abin da zai sa ni nadama.
To ai yanzu ma baki da tabbacin ya saurare ki.
Jira ni ina zuwa.
The customer you're calling is currently not reachable.
Please try again later.
Na yawaita tunaki a zuciya. Na kasa juriya, ɓoye abin da ke raina. Samun irin ki zana gode ya.
Bai ɗauka ba.
Ki dai sake kira.
Baka ce mun komai ba.
Ban san abin da zan faɗa miki ba.
Ni na san me zaka ce min.
Ba lallai ya zama abin da kike so ba.
A'a, na san abin da nake so zai zama. In kuma ba haka ba ne ba, ka kalli idona ka ce baka so na.
Da na kira shi yake ɗauka. Idan kuma bai ɗauka ba, minti 2 ya yawa yake biyowa.
To wataƙila yana kan hanya, ki ba shi minti 2.
Anya kuwa?
Wataƙila.
To bari na jira.
Furta kalmar ƙiyayya ba tare da wani dalilin ƙiyayya ba kuskure ne.
Hakan yana nufin kai ma kana so na.
Ni mu nake so, kamar yadda kika sani.
Ana yawan cewa so tsuntsu ne, yakan tashi daga kan wani ya faɗa kan wani.
Wannan magana ce ta waɗanda ba su fahimci so ba. Sam bai kamata a haɗa so da dabba ba.
Tsuntsu baya cikin dabbobi, a jinsin tsuntsaye yake, ma'ana abubuwa masu ɗeba kewa kenan.
Ki haƙuri, na riga na ba da zuciyata don ba tawa bace ba.
Shi yasa nake son ƙwato maka ita, domin na mallaka maka ita tare da sabuwar rayuwa.
Rashin kasancewa ta a tare da ni shine rayuwar da nake so kuma na zaɓa.
Shin ba za ka zaɓe ni a matsayin sabuwar rayuwar da ta iya kawo maka sauyi ba?
Duk wani sauyi da zai raba ni da ita ba na son shi.
Wa kenan, zuciyarka?
Ko ki ce zuciyata, ko ki ce Mimi, duk abu ɗaya ne.
Ki kwantar da hankalinki.
Ba zan iya ba. Minti kusan 3 ba bai kira ni ba. Ba zan jure ba.
Sake kira to.
To. Ba ta shiga ba.
Abin da nake faɗa miki daga zuciyata ne. Ki yarda da ni sannan kuma ki ja mutuncinki.
Ni ma abin da nake faɗa daga zuciyata ne, ka yarda da ni don Allah.
So shi ne ja na yawaita tunaki a zuciya.
Kawo na faɗa mata muna tare da kai.
Ni zan fita, ana jira na.
Ba za ka fita ba sai ka yi min abu ɗaya.
Me kenan?
Bai ɗauki wayata ba a karon farko, yanzu kuma ya yi rejecting.
Ko sallah yake yi?
Yanzu ba lokacin sallah ba ne.
To wani uzuri yake?
Duk uzurin da Hafiz yake ciki baya rejecting kirana.
To tunanin me kike yi?
Ban san me nake tunani ba, amma dai cikin fargaba nake.
Mazan yanzu ba su da tabbas. Za su gina maka ramin soyayya, idan ka shiga su bi ka da ƙasa su rufe ka. Shi kenan sun binne labarinka. Idan kana da raunin zuciya sai zuciyarka ta buga, shi kenan ka zama gawa.
Ina da rauni akan soyayya, amma zan iya sadaukar da komai nawa domin biyan buƙatata. Ko da ku hakan yana nufin soyayya ta ne. Ina jin ciwon rabuwarki da Jafar, kuma na yi alƙawarin sai na dawo miki da shi. Yanzu da nake cikin wannan damuwar, ban manta da haka ba. Kuma alƙawarin da na ɗauka akan anti, shi ma yana nan. Wataƙila ma shi ne zai dawo miki da Jafar ɗinki.
Wannan alƙawari?
Idan har ya tabbata tana son ƙulla soyayya da Hafiz, sai na kashe ta.
Kisa fa ba kalmar wasa ba ce.
Soyayya ma ba abar wasa ba ce. Masoyi zai iya yin komai domin masoyinsa.
Na san da wannan, amma ki daina ambatan kisa.
Da gaske nake yi. Idan zargina ya zama gaskiya akan Anti Nawal, babu wani abu da zai hana na kashe ta. Alƙawari na ɗauka. Ina nan, ina jiranta.
Ki faɗa min me kike so?
Lambar wayarka kawai nake so masoyina kafin ka tafi.
Babu wani abu da lambar waya ta za ta miki.
Zan yi ƙoƙarin shawo kanka. Kuma in mun rabu yanzu ka yi tunani. Zan yi maka komai. Duk ƙasar da kake so zan iya kai ka. Duk abin da kake so zan iya yi maka.
Ni fa zan fita.
Baka bani lambar ba.
To shikenan. Ba ni wayarki sai in sa miki lambar.
Wayarka za ka bani in sa in kirawo da kaina. Ko ba sauri kace kana yi ba?
Kyakkyawa irin ka babu.
Mimi, na ga lokaci yayi na fara program, je ki kunna min tibin can.
Anti, ai babu ruwan ɗin a wajen.
Yana ɗaki na ne.
Ok, to bari na je na ɗauko.
A ba sai kin je ba, bari in je in ɗauko da kaina saboda likita ya ce in ringa motsa jikina saboda nan gaba kan na samu matsala.
Hafiz. Jinin jiki.
Nake yin rayuwa.
Jininka nake yin rayuwa.
Sai ku taya ni da babbar murna, na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna, na samu jigon rayuwa.
Daga ke ba ƙari.
Amma ina so mu yi magana tsakanin
Ina so mu yi magana akan abin da ya faru tsakanina da antinki yanzu.
Kwantar da hankali.
Amma kin ƙi ki bani dama.
Ƙwaƙwalwa ta fara kwanciya wallahi.
Kwantar da hankali.
Kana ji?
Kai ka kuma
Ina so
Ina so na yi magana akan abin da ya faru tsakanina da antinki.
Ɗan shawara.
Tsakanina da antinki.
Amma kin
To me a cikin jarkan?
Tsakanina da
Ai kuma ruwan mai kyau ne. Sai a zubar da shi.
A zubar da shi.
Kan.
Wara a baya zubar.
Pick up. Action! Ke ce.
Amma ina so in yi magana akan abin da ya faru tsakanina da antinki. Sai kuma na ga kin ƙi ban dama.
Na faɗa maka ba na son jin komai. Wannan kuma kai ta shafa.
Shike. To shi kenan.
Kai ne bakon Mimi ko? Su wa suke magana?
Kai ne bakon Mimi ko?
Eh, Hajiya shi ne.
Dan sake, dan sake.
Eh, ƙwarai ta. Kai ne bakon Mimi ko?
Eh, Hajiya shi ne.
Eh, ƙwarai ta gaya mana. Ya harkoki?
Wallahi alhamdulillah Hajiya.
Allah ya taimaka.
Hajiya ce amma fa ka haɗu da yawa sosai. Dole ka sace zuciyar yarta tana magana tana ɗan fari tana kallon sa.
Amma fa ka haɗu da yawa. Dole ka sace zuciyar 'yata.
Mimi ta taho.
Ni daga ƙarshen wayar.
Action!
Ok, to shikenan. Bye bye. Yi haƙuri Zara.
Ba komai.
Muna waya da Hafiz ne. Kin san menene yasa na kirawo ki nan wajen?
A'a.
Ina so ki faɗa min inda za kai.
Maharaz! Kana magana wani aiki ba.
Allah ba da sa.
Pick up. Shikenan. Action! Kin san me yasa na kira ki?
Kin san me yasa na kirawo ki nan wajen?
A'a.
Ina so ki faɗa min inda zan samu Jafar kai tsaye.
Action! Go!
Mimi, dama kina duniyar nan?
Ina nan mana Jafar. Kai ne dai ka ɓuya.
Gaskiya ne, Allah sarki.
Ka shigo wajen mutuniyar kenan.
Eh, gaskiya ne, na zo gurin ta wallahi. Allah sarki, ke ma kin kawo ziyara kenan.
Wallahi ka gaji ce ta tafi boarding? Shine anti ta ce na zo na dinga taya ta ayyuka.
Allah sarki, yayi kyau, gaskiya ne.
To shikenan, bara na wuce ko?
To ba damuwa.
Tsaya daga nan. Action! Kana tattauna waya. Ke ce shigo.
A'a. Mimi, ashe dama kina duniyar nan?
Ina nan mana Jafar. Kai ne dai ka ɓuya.
Allah sarki.
An shigo wajen mutuniyar kenan.
Eh, gaskiya ne, na zo gurin ta, gaskiya ne na zo. Kin kawo ziyara kenan.
Wallahi Jidda ce ta je boarding, shine anti ta ce na zo nan na dinga taya ta ayyuka.
Allah sarki, gaskiya ne, yayi haka. Sosai ma.
To bari na wuce ko?
To, sannu da zuwa.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Maryam Lamido, jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ina kira ga masoyana na faɗin duniya da ku ziyarci YouTube channel ɗina mai suna Maryam Lamido TV. Za ku samu irin shirye-shirye na ni Maryam Lamido da nake gabatarwa, kamar waƙoƙi, fina-finan Hausa da fina-finai masu dogon zango da dai sauransu. Kada ku bari a baku labari. Ni Maryam Lamido ina muku albishir ɗin cewa zan faranta muku insha Allah. Ina kira ga masoyana da idan kun kalli shirye-shirye na, ku danna min subscribe a channel ɗina, sannan ku danna alamar ƙararrawa Domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Sannan ku danna mana liking, sai kuma ku yi sharing domin ku tura masoya su ma su kalla. Ni Maryam Lamido ne muku albishir da in dai ku kalli shirye-shirye na, insha Allah za ku yi alfahari da shi. Ni ce taku Maryam Lamido, na gode.
Zan baka soyayya ta har ma dukiya. Fata na Allah.
A'a, Allah nake roƙo ya ɗauke numfashinta kafin ta fasa ƙwan, don mutuwar ta ce kawai za ta hana wannan kwan fasuwa.
Zan aure ki a haka, Zara.
Amma Mahmud, ya za ka yi idan ka ci karo da labarin da ke nuni da cewar ni ba 'yar halak ba ce?
Ko dai ba da aure aka haife ki ba. Hasina.
Na'am.
Ashe Zara maiya ce?
Ka dishashe tasirin kowa a gurina, tamkar hasken farin wata da ke haskaka duniya.
Babu shakka kin so sami inda yake min kaikai. Kin faɗi kalamai masu daɗi wanda zuciyata take mararin ta ji su.
Ban yi tunanin haka daga gare ka ba, Mahmud. Ka bani mamaki.
Mama! Mama!
Sanin kanki ne, so da yawa muna faɗuwa a soyayyar wanda muka fi so.
Karki damu, insha Allah za mu raya a ƙarƙashin inuwar aure.
Ba zai yiwu ba. Dole Laila ta zaɓa, ko Mahmud ko mutuwa.
Ban gane ba, gaskiya din aka yi ma gaskiya ban san don na ido zan kalli Zara ba.
Gaskiya Zara ta wuce gona da iri, bari mu fito maka a mutum, ni fa na tsana Zaran nan.
Zara, Zara.
Ni dai na rabu da Fatima ne saboda abu ɗaya, kuma ba zan ƙara soyayya da ita ba saboda abu ɗaya.
Dalili ɗaya ne sa nake son shi, kuma zan ci gaba da son shi, kuma dalili ɗaya ne sa ba zan rabu da shi ba.
Bayan labai ya zan auri wannan mahaukaciya.
Eh, wallahi baka isa ba. Ko kana so ko baka so sai ka aure ni.
Na kawo goron gayyatar masifa da bala'i gurin wannan karamar mara kunyar.
Ba zan rayu babu kai ba, wannan alkawari ne maka, ko da kuwa kai za a waye gari ka bar ni.
Ki daina faɗar haka, ni da ke ko mutuwa ba za ta raba mu ba. Na yi miki alƙawari ko mutuwa ba zan yi ba sai da izininki.
Shin idan na zo da buƙata ta wacce zan iya rasa rayuwata a kanta, za ku taimaka mu?
Ko da kuwa da rayuwata ne zan iya ko menene.
Na kamu da son wani bawan Allah. Wannan bawan Allah shine Jafar sauranki, ina son ki bar min shi na auren.
Ke kanwar mahaifina ce, kuma ke ce kika riƙe ni tunda mahaifana suka rasu.
Neman Jafar da nake sabon Ubangiji ne?
A'a, amma ya saɓa wa al'ada.
Ko al'ada bazawara za ta iya auren mijin da hankalinta ya kwanta da shi.
Anti, ki haƙuri ki duba maraici na, kar ki jefa ni a damuwa.
Ina son ka.
Me yasa zan ƙyale Zara in soki?
Saboda na fi son ka fiye da Zara. Saboda na fi Zara iya tattalin soyayya. Saboda na fi Zara kuɗi. Saboda zan ɗauke nauyin rayuwarka na har abada. Zara kuma kai ne wanda za ka ɗauki nauyinta na har abada. Ki shirya duk wani makami da yake da shi domin muradinki. Ni da ke mu zuba, duk wanda ya nasara a kai shi kenan. Amma kafin nan kan wacce ta sake min magana a cikin ku, magana ta ƙare.
Sai ku taya ni da babbar murna, na dace bani da damuwa.